A cikin wannan lokacin mai cike da manyan sauye-sauye a yankin Sahel, abubuwa masu muhimmanci guda huɗu za mu kawo muku rahoto wanda suka faru daban-daban, kama daga tattalin arziki, diflomasiyya, tsaro da kuma dangantakar ƙasashen AES. Waɗannan abubuwa suna nuna yadda ƙasashen yankin ke ƙoƙarin gina sabon tsarin haɗin kai, ƙarfafa tsaro da kuma cimma burin dogaro da kai. Wannan rahoto zai kawo muku dukkan bayanai kamar yadda muka same su. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan rana Asabar wadda ta yi daidai 20 ga watan Yunin shekara ta 2026. Amma kamar mu shiga a cikin shirin, idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙonka ka daure ka danna mu bidiyon nan lakin, sannan ka danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinka a cikin kwamantar. Mun gode. Mu fara da rahotonmu na farko. Ministocin da ke kula da masana'antu da kasuwanci a ɓangaren da kuma ɓangaren kamfanoni masu zaman.